إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah, ka gafarta wa malumanmu. Mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ya koma gare ka, da babban malamin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da manya-manyan maluman sunna, da iyaye da suka yi tarbiyya mazansu da mata, muna roƙon Ubangiji Allah ka musu rahama, ka yafe musu kurakuransu, ka kai haske kaburansu. Allah, muna roƙonka jagoran sunna, kalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakin shi na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, da shugaban agaji na shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi da mataimakan shi, da shugaban agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakan shi. Muna roƙon Ubangiji wa'annan bayi naka da malam yake jagoranta, muna roƙon Allah ka ƙara haskaka mishi. Ubangiji, ka ƙara wa rayuwar shi albarka. Ubangiji, muna roƙonka ka kare shi daga sharrin masu sharri, sharrin makiya. Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara wa malam kariya. Allah, muna roƙonka ka taimaki malam, wannan ƙungiya ka ƙara ɗaukaka kiranta. Ubangiji, muna roƙonka ayyuka da malam suka sa a gaba, muna roƙonka ya Ubangiji ka cika mishi burin shi na alkhairi. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya. Allah, ka kare mana hurumin Maka da Madina. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya. Wanda duk suke neman tashin tashina, Allah, muna roƙonka in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ka kame hannayensu, ka raba mu da sharrinsu. Allah, muna roƙonka Ramadana da muke tunkara, muna roƙonka ayyuka da malam ya tunkara, muna roƙonka da sauran malamai, Allah ka musu albarka, ka lankwanta musu alkhairi, kakka basu da hikimar su ko dabarar kansu. Allah, muna roƙonka waɗanda za ka yi wa gafara da rahama da 'yantarwa a wannan wata da muke tunkara, Ubangiji Allah ka mana wannan gata. Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Allah, muna roƙonka 'ya'yayen musulmai, Allah ka shiryar mana da su, waɗanda ba su lalace ba ka hana su lalacewa. Allah, muna roƙonka waɗanda jarabawar lalacewa ta hau kansu, muna roƙonka Allah ka shiryar mana da su. Allah, muna roƙonka masu samun abinci cikin tsanani, Allah ka yassare musu, wanda suke samu cikin sauƙi, Ubangiji Allah ka sauƙaƙa musu. Waɗanda suka taho don sauraron wannan samina da ake gabatarwa ko za a buɗe yanzu, to muna roƙon duk waɗanda suka zo kusa da nesa, Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawan sauraro. Maluman da za su gabatar da waɗannan lecture, Allah ka lankwanta musu alkhairi, ka warware musu harsunansu. Ubangiji, muna roƙonka ka taimake su, abubuwan da za su karantar da mu, Allah ka tasirantar da shi gare mu, mu da muke wannan guri, da waɗanda za su ji da waɗanda kuma za su gani a abubuwan kallo. Muna roƙon duka Allah ka ba mu ikon tsayawa a kan daidai, ka ba mu ikon amfani da abubuwan da za a karantar da mu. Mu karanta bismillah da Fatiha. Ubangiji Allah ya karɓa mana waɗannan ayyuka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ba da lada, Ustaz Muhammad Murtala Dan Malikin Kwami, shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara wa iliminka albarka. Kamar yadda dai shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, ya sake bayar da umarni a kira ɗaya daga cikin jagororin matasa na ƙasa, wato Malam Muhammad Mansur Baba Sa'i na ƙasa, don haka ya zo ya gabatar da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a takaici a wannan wato semina mai albarka ta ƙasa, wanda kuma duk mahalatta ga sunan a kujerunsu. Muna fata Allah ya sanya wa wannan muhadara albarka. Ustaz Muhammad Mansur, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Aka ce ruwa koma kwari, ya ce dama daga can nake. Allah ya ba da lada, Ustaz Mansur Baba Sa'i na ƙasa. Allah ya ƙara albarka a wannan gida naku da namu baki ɗaya. Allah ya wa zuri'a albarka. Muna nan dai tafi kan tsari na wannan wato national seminar karo na 27, wanda kuma ake gabatar da ita a wannan matakin na wato national, wato wanda yake a nan headquarter ta ƙasa ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Ake gabatar da ita duk da yanayi da kasancewa yadda aka samu tsarin seminar ɗin, gashi nan kuma ana gabatarwa da ita da yardar Allah. Sannan kafin Fadilatu Sheikh ya taso, waɗanda suke gida suke sauraron mu za a iya buɗe Izala Radio da Izala Online da Izala Video Live da Facebook da kuma YouTube, wanda kuma ainihin ita babban jagora a wannan shiri Al-Irshad, Al-Irshad TV, ita kuma tana nan tafi da yardar Allah. Za a ji lokacin da za a gabatar da wayannan abubuwa cikin tsare-tsare da yardar Allah. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira uban gayya uban tafiya domin ya zo ya gabatar da jawabin buɗe wannan muhadara ta ƙasa, wato national seminar da Turanci, wanda kuma kafin isowarsa za mu kira Hafiz Mala Abdulrahman ya zo ya karanta kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah ya taimaki malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya jibinta mana ni'imomin da yake sun fi gaban ƙidayawa. Tabaraka wa ta'ala ne ya halitta mu min al'adami ila wujud. Da can ba mu ba dalilinmu, ya kawo mu cikin rayuwa, muka zamanto cikin samammu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya zaɓa mana jinsi na Bani Adama wanda ya karrama shi da ilimi, ya samu a ciki ba don dabaranmu ba. Mun gode maka ya Allah wanda ka ɗauki imani da musulunci ka bamu. Ni'ima kan ni'ima, nurun ala nur. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ubangiji cikin baiwarsa da ni'imominsa shi ya Ba mu rabo cikin almajirci na sanin ilimin shari'ar Allah, shari'ar Musulunci. Addinin Musulunci addinin Allah wanda saboda mu talikai mu bauta wa Allah da al-Islam, shi yasa Allah ya halitta duniya gidan aikin bautar Allah, lahira gidan karɓan sakamako mai fa'ida da albarka da alheri ga waɗanda suka yi imani, suka yi musulunci, suka yi aiki. Allah ka sa da mu cikinsu. Har yanzu wayanda tsautsayi ya faɗa musu, su a duniyar ba su yi karatu ba, balle su san umarnin Allah, sun ɗauki jahilci, ba su san gaba da baya ba, ba su san dama ba, ba su san hauni ba, suka yi rayuwar jagwalgwalo ta tsarin kafirci, ko kuma su yaudari musulmi su ce su ma musulmi ne, amma can ƙoƙarinsu ba su yadda ba, sai su yi rayuwar munafunci, ko kuma suna da ɗanya-ɗanya zuciya, sun yadda Islam gaskiya ne, amma ragwage ne, ba sa iya aiki. Umarnin ga kaza wajibi, ga kaza sunna, ga kaza mustahabi, sai a ta yi suna ce gaskiya kuke yi, amma su ba sa iyawa. To sai su yi rayuwa ta fasikanci. Allah ya mana tsari. Wanda fasikancinsa ya tsaya a kan tsautsayin da bai kai kafirci ba, to yana nan musulmi mai gagarumin zunubi. Allah ya mana tsari. To ya jama'ar musulmi, wannan rana ta Asabar wacce ta kama rana ta 25 ga wata na Sha'aban, watan takwas na watannin Musulunci, wanda tun daga Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimada Al'ula, Jimada Al'akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj. To wannan wata na Sha'aban shine watan takwas mai kwana 25 a yau. Kuma yau ne muka taru domin yin bayani na ƙara wa juna sani akan mumbari na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin Musulunci wacce Allah ya nufi babban malaminmu a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita shekaru 42 da suka gabata, mai cibiyar gudanarwa a babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria. To, da yake ƙungiya ce ta addinin Musulunci, da zarar an ce meye aikin ƙungiyar, kowa ya san wa'azi ne. Mu musulmi da wanda ba musulmin ba, da an ce mun ga 'yan Izala na wucewa, sai a ce to muna jin akwai wa'azi kenan. Allah mun gode maka, gashi kuma wa'azin nan cirar tuta da tsayawa akan mumbarin albarka da alheri a duniya da lahira ga wannan al'umma ta Musulunci, sanadinsa wa'azi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah mahaliccin kowa da komai, wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Ubangijinmu Allah ya ba mu tabbaci, ya ba mu dahir, ya ce kuntum khaira ummatin, ya al'ummar manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuntum kun kasance khaira ummatin, ku ne mafifita alheri na al'umma. Duk al'ummomi tun na annabawan farko, manzanni, suna cike da albarka da alheri, to amma gaba da gabanta sai Allah ya ɗauki fifiko a kan managartan bayin duka, ya ce kuntum khaira ummatin, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kun kasance fiyayyar al'umma, ukhrijat lin-nasi, wacce an fitar da wannan al'umma ɗin linnasu domin amfanin mutane duka, mai rabo ya kama, wanda ya ƙi yadda shi ya ƙwari kansa da kansa. Amma fa ga yadda aka yi alherin yake fitowa, wa'azi ne. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna wa'azi, kuna umarni da abin da yake shari'ar musulunci ta yi bayaninsa, sanannen abu ne, ilimi ne, al-ma'ruf. Allah ya bayyana shi a cikin Alkur'ani mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fasarar wannan abun. Sannan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun tafi akan wannan tsari. Kowa ya karanta littafin sirar ma'aiki da sahabbansa zai ga yadda aka gudanar. Saboda haka wa tu'minuna billahi, kuna hana abin da shari'a ta ce ba daidai ba ne. Da abin da yake shari'a ta ce mai kyau ne, ma'aruf, na kan gaba tauhidi, kaɗaita Allah da ibada bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ilmance, a aikace, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna wazi, kuna ɗora mutane akan ilimi a fagen rayuwa duka. Watan hauna anil munkar, kuna hana mutane duk abin da ba kyau, kuna hana shirka, haɗa Allah da wani wajen bauta. Ku karantar da duniya cewa mahalicin kowa da komai shine Allah, shi kaɗai yake a zatinsa Allah, Allah ba biyu ba ne. Wanda ya raba Allah ya ce biyu ne ko uku, ko uku cikin ɗaya, ko ya ce komai ma Allah ne, to kafiri ne. In ya sakaci ya mutu a haka, in ya je lahira Allah ya sa shi a wuta, ba zai tsira ba har abada. Allah ya mana tsari. Kuna hana shirka, kuna hana ƙarya, haramci, kuna hana yaudara, ba kyau, kuna hana ha'inci. Watan hauna anil munkar. To da ruwan ciki ake jan na rijiya. Faƙidu shay'i la yu'tihi, wanda aka ce baya da abu to ba zai iya ba wani ba. Maroƙan Hausa ya suka ce kowa ya ce zai baka riga, duba ta wuyansa. To baka da riga biyu ka ce za ka yi kyautar riga, ba zai yiwu ba. To wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah. Akwai Yahudawa, akwai Nasarawa, dangantakarsu da musulmi cuta, sharri, mugunta. Su kuma wai suna so su cika baki su ce ai su ma suna da addini. Allah ya nuna cewa duk annabi da manzon da ya aiko a lokacin da ya aiko, to daidai wannan lokacin ne zai bauta wa Allah da Islam. Saboda haka wanda ya bauta wa Allah da bayanan da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim cikin Sufi Ibrahim, a zamanin Annabi Ibrahim, musulmi ne. Wanda ya bauta wa Allah da abin da yake cikin Attaura zamanin Annabi Musa, musulmi ne. Wanda ya bauta wa Allah a zamanin Annabi Isa da abin da yake cikin Injila, musulmi ne. To.
To wancan lokatai idan karantarwar annabi manzo ta wuce, wani ya zo, dole wanda zai musuluncin sai ya gaskata wanda ya wucan, kuma ya aiki da abin da aka kawo yanzu. Saboda wanda ya gaskata Alkur'ani mai girma a wannan zubi na ƙarshe, to mu ne musulmi. Wanda ya ce har yanzu ba zai aiki da Alkur'ani ba, ya kafirta ke can. Allah ya mana tsari. To don haka mutum ya dage ce shi na da zai bi. Sai Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ai musulunta za ku yi ya ku Yahudawa, ai musulunta za ku yi ya ku Nasarawa, ai musulunta za ku yi ya ku Maguzawa. Walau amana Ahlul kitabi, masu littafin ma na da, inda sun musulunta sun yi imani, lakana khairan lahum, wala da zama alheri a gare su. Sadaka addinin musulunci addinin ilimi ne, ga littafin sana Alƙur'ani. Alƙur'anin nan Allah ne ya saukar da shi zuwa ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, rahama ce daga Allah zuwa ga talikai duka. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar ilayka zuwa gare ka ya Rasulullahi adh-dhikra, alqur'ani mai girma. Aikin ka litubayyana lin-nasi, dan kai bayanin dokoki da ƙa'idodi na cikin Alƙur'ani linnasu, don amfanin mutane duka, ba a ware ba. Ka karantar da Larabawa da Hausawa da Turawa da farare da baƙaƙe da maza da mata da mutane da aljanu. Litubayyana linnasi, don kai bayani. Bayanin na zamanto don amfanin mutane duka. Mai zai bayyana? Allah ya ce ma nuzzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su cikin Alƙur'ani wanda ya sauka cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22. Ka bayyana musu ma nuzzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su, wala allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani. To wannan littafi na Alƙur'ani, Allah da ya wahayinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko mala'ika Jibril da shi a watan Ramadana, lokacin da mala'ika Jibrilu yake ta sauka da saƙon Alƙur'ani, babu watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi ta nana ta karatun Alƙur'ani a cikin watanni duka kaman watan Ramadan. Ta jama'a, ga Ramadan saura kwana 5 ko kwana 4. Kuma alarama da yake masani ne ɗan gari, ba karatun mai tatsi ne da za a karanta Alƙur'anin ba ta jawidi ba sanin ma'ana ba. Karatu ne a koya, a karanta, a fahimta, muna masu imani a sa a cikin aiki, ina yi bari na bari, mu bi umarnin Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin, mu nisanci abin da Allah ya hana. To sai alarama ya kawo ayoyin da suka shafi azumin Ramadana, ya buɗe da cewa:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, Allah mun yi imani da kai akan gimshikan imanin nan guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Allah ya kira masu imani. Jama'a, mu kyautata wa kanmu zato. Allah na'am.
Sai Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an rubuta wajabcin azumi aka ɗora alaikum a kanku ya ku masu imani, mazanmu da matanmu, wayanda azumin ya hau kanmu. Wannan yin azumi wajibi ne, kama kutiba alal ladina min qablikum. Me azumi? As-sawmu al-imsak, inda larabci ne sai a ce kamewa. To a bayanin shari'ar musulunci me as-sawmu? Malama suka yi ta mana bayanin fulla-fulla, suka ce as-sawm huwa al-imsaku anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa'i wa jami'il muftirat min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. In kaga dama ka ce bi niyyatil ibada. Abinda ake kira sawm, as-sawm a shari'ar musulunci shine al-imsaku, mutum ya kame anil akali, kar ya ci abinci, wa shurbi, kar mutum mai azumi ya sha abin sha, wa gishiyanin nisa'i, kar mai azumi ya jima'i da mata, kar mace ta sau jikinta zuwa ga miji su jima'i, wa jami'il muftirat, duk abin da an kai za a ce ka karya azumi. Kai hatta mutum ya ruga hannu a baki ya kwakwalo makogwaransa ya karya azumi, an hana. Daga yaushe zuwa yaushe? Min tulu'il fajr sadiqi, tun daga hudowa alfijir na gaskiya. Ya za mu gane alfijir ya keto? Da ido. Za mu duba gabacin duniya mu ga wani haske wanda in ya fito hasken ya ci gaba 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 har gari ya tangararren har rana ta zo ta fito. To min ɗulu'il fajr sadiqi, mutum musulmi da ya kwana da niyya tun dare na Ramadana ya ji ya kama, to zai ɗauki niyya da daddaren. Mu daina cin abinci, mu daina shan abin sha, ƙaranci sahur ɗin ma mu daina har a lasabta a iya karanta ayoyin Alƙur'ani 50 daga lokacin da muka tsaya zuwa lokacin da alfajar sadiq zai fito. To ba za mu ci ba, ba za mu sha ba, ba za mu yi jima'i ba, ba za mu yi abin da zai karya azumi ba, ila gurubi shamsi, har kaskon rana ya faɗi. To amma fa ba yajin cin abinci ba ne, ba yajin shan ruwa ba ne, biniyatin taqarrubi ila Allahi, sai da niyyar bautar Allah muke yi. Shi ya wajabta mana yin azumin, ba yajin cin abinci ba ne. To wannan shine azumi. To alfajar jama'a, da hammata ake kallon ya fito, da dunduniya, da gadon baya, da kalanda, da kwamfuta, da mai ake ganin alfajar sadiq ya fito? Da ido. Alama farko da za a ɗauka da ido, gurubin shamsi, a ce ranar ta faɗi. Da sansanawa za a sansana a ce rana ta faɗi? Da kwamfuta, da kalanda, da me? Da ido. To shi kansa jinjirin watan nan na tara, wato watan Ramadan, yathbutu bi kamali Sha'ban aw bi ru'yatil adalaini lil hilali aw jama'atin mustafida. Kafin a ce Ramadan ya kama, to zai tabbata ya kama ne tun ranar duban fari, ranar 29 ga watan Sha'aban, watan nan da muke ciki. Idan ya kai 29, to mu duba yammacin duniya, la'alla za mu ga jinjirin watan Ramadan. In mun gani ranar 29, washe gari ɗaya kenan ga Ramadan. Don farin wata wani yana kwana 29 ne, wani yana kwana 30, amma baya kwana 28 a gani.
Baya kwana 31 irin na boko, ko dai 29 ko 30. To, ni mai wa'azin musulunci ne, ya na faɗi haka? Ni jawabi na baka ga ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ai aya alqur'ani ce jama'a, ko da mai shakka? Wato waye aka saukarwa da alqur'ani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya ce yawa duniya bayani. Da ya zo bayani akan harkar ganin jinjirin wata, sai gaya mana adadin da yake yi. Ya ce wato asharu 29, kwanakin farin wata yana kwana 29 ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduqu, mai gaskiya abin gaskatawa. Jama'a, ranar 29 ran duban fari, yau muna 25. Jama'ar musulmi gaba ɗaya, ran 29 mu duba wata. Idan Allah ya sa an gani ran 30, sai mu tashi wato da azumin Ramadana, shaharul lahil mubarak, watan Allah mai albarka. Allahumma ballighna Ramadan. Allah ka isar da rayuwarmu watan Ramadan, ka rabautar da mu da azumce shi. Allah ka karɓa mana, ka mana jin kai da rahama. Allah ka kwalalo alheri da albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Fa in gumma alaikum, annabi ya ce idan aka yi duhu sama da ku ran 29 ba mu gani ba misali, akwai wata hanyar, fa akmilu iddata 30, ku cika lissafin ku ya kai kwana 30. In ya kai 30 ya cika, baya 31, washe gari ya zama ɗaya kenan ga Ramadan. To kaga ya subutu bi kamali sha'aban aw bi ru'yatil adadain lil hilali aw jama'atun mustafida, ko adalai biyu su gani su sanar da, inda a Najeriya ne ya ce ku sanar da fadar sarkin musulmi. Dama sarkin musulmi da mu da shi Allah ne ya halicce mu, Allah ne ya ba mu imani da musulunci, Allah muke bautawa. Sarkin musulmi baya bautawa 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba ma bautawa sarkin musulmi. Da sarkin musulmi da mu wa muke bautawa? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da malama da sarakuna da attajirai da gwamnati, don musulmi muna tafiya akan gimshikan musulunci guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zaka, aikin haji. Jama'a, azumi ya fito ko bai fito ba? To idan mun gani mu aika fadar sarkin musulmi. Ni ɗin nan na daga cikin waɗanda mai alfarma sarkin musulmi ya sa da sunana a wajen masu aika musu in an gani. Mu kuma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kowa ya gani ya aiko mana cibiyar mu a nan Jos, Nigeria. Kuna gaya mana, zan gaya wa shugaba wanda na ba da shi a cikin majalisar duba ganin wata, ya sanar da fadar sarkin musulmi. Allah ya sa ma'aikatan da sarkin musulmi ya sa su karɓi ganin watan, in an gaya masu su faɗa. Don kaga ba su suka sa mu mai azumi ba, ba mu muka sa su ba, da mu da su Allah ne ya sa mu mu yi. In mun gani mu sanar da cibiyoyinmu na Izala, mu kuma cibiyarmu za ta sanar da mai alfarma sarkin musulmi, shi kuma na jin zai gaya wa ƙasa, da mu da wanda ba mu ba duk za a gaya mar. Allah ya sa 'yan majalisar ganin wata kasi bacci su makara. Idan muka ji shiru ba su sanar ba fa, jama'a ma zauna mu mu bar azumi? Ba za mu zauna ba, za mu yi mai azumi. Allah ya sa kasi bacci.
Allah ya sa kar su yi bacci. In ba a gani ba kuma ranar 30 dama washe gari sai mu ɗau azumi. To, watan azumi watan karatun Alƙur'ani ne, watan azumi watan tafsirin Alƙur'ani ne. Babu watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatun Alƙur'ani kamar Ramadan. Mu masu koyi da shi, kowa ya sani, ko bara daga headquarter nan a mataki na ƙasa kawai mun aika da masu tafsiri mutum 533. Gaba dai, gaba dai gora, sha Allahu bana mun wuce haka. So da haka duk inda muke tafsiri za mu yi in Allah ya yarda. Wani zai ce, to coronavirus fa? Ya ce, a coronavirus ɗin mu roƙo muke yi Allah ya ɗauke ta daga duniya duka. Gurin kuma da za mu je mai addu'a Allah ya ɗauke ta, akwai masallatai, akwai guraren tafsiri. Ya ku maluma, mu roƙa wa Najeriya Allah ya dawo mana da ƙarin lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauke masifa daga duniya duka. Allah ya buɗe mana haramainin Maka da Madina. Mai shirin azumi, insha Allahu, Allah zai amsa mana addu'a, Allah zai raba mu da bala'i. Kuma idan an zo azumi, jama'a, ina kira ga 'yan kasuwa, musamman masu sayar da abinci, don girman Allah ku mana rangwame, ku mana sauƙi. Masu sayar da abinci, ku daina tada abinci. Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai albarka, ya ce ɗan Najeriya mu yi noma. Allah saka wa General Muhammad Buhari da alheri. Jama'a, ba don Allah ya sa mun yi noma ba, da muna jiran shinkafar Thailand yanzu, inda Najeriya ma Bauchi ta zama ƙasar waje saboda masifar zamani. Kano ta zama ƙasar waje saboda masifar zamani. Abuja ta zama ƙasar waje. Ya kake ce musu ƙasar waje? Na ce an ce ba dama daga Jos ka je Bauchi saboda masifa ta fatalwar zamani. Wai fa haka ne ko ba haka ba? To da yanzu za mu ce 'yan kasuwanmu su tafi Thailand su sayo shinkafa, ina za su bi su je? To addu'ar da na wa Buhari ya cancanta a yi ko bai cancanta ba? To ba dan na tsoron harkar 'yan jaridun zamani ba, da sai in ce ina yi wa shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ta'aziyar ɗaya daga cikin mashawartansa da aka ce wai ya rasu, in dai gaskiya ne. To tabbatacce ne ko? Shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Alhaji Abba Kyari, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya baiwa shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri. Kuma wani ya ce, to me yasa da ka baka faɗa kai tsaye ba? Na ce a'a, tsoron 'yan jaridun zamani nake yi. Wata jarida ta kai kwana 5 ta ce ya rasu, masu karance-karance sun ji. Wayansu suka ce ya rasu a ƙasar kaza, wayansu suka ce ya rasu a ƙasar kaza. To ka ji wane ya ce bu, ya ce me, in za ka faɗa a yi taka tsantsan ko a faɗa gaba gaɗi. To shi yasa kuka ji na yi taka tsantsan kafin in faɗa. Amma ai kullu nafsin za'iqatul maut, kowane numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. To saboda haka wannan shine jiko na 27 na gabatar da taron ƙarawa juna sani Wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna muke yi ga malumanmu masu tafsiri cikin Najeriya da ƙasar waje. Amma yanzu gashi a yau sai masu wa'azinmu na jihar Filato su muka kirawo, don ba daman zuwa Bauchi yanzu, ba daman zuwa Sokoto yanzu, ba dama mutanen Kebbi su zo, ba dama mutanen Niyami da Kamaru su zo. Amma ta Allah ita ce take nasara. Kun ga wa'azin nan da nake yi, insha Allah yanzu ana ji a China, ana ji a Saudi Arabia, ana ji a Ghana, to balle cikin ƙasa. An ce wai addinin Musulunci duk sanda ka zo ka ce za ka dakatar da shi, to sai ya fantsama ya yi ninkin ba ninkin. Saboda haka a saurara a TV na Izala online, haka suke faɗa ko? A duba a YouTube, a duba a ina, Al-Irshad jagaba wajen watsa labari na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Maluma, a je gurin karatu akan lokaci, a yi wa mutane hudubar mu riƙa zama da alwala. Allah zai mana garkuwa ta muguntar Yahudu da Nasara, insha Allahu ba za ta taba mu ba. Mu riƙa addu'a, mu riƙa karatun Alƙur'ani a gida. Mata, ku ɗauki Alƙur'ani. Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, an karantar da maza, an karantar da mata, duk duniya ana ji. So da haka za mu yi tafsiri daki daki. Akwai abin da ake ce na gaskiya. Allah ka tabbatar da mu cikin gaskiya da gaskiya, ka sa mu tare da masu gaskiya, kamar yadda Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya. Ubangiji, muna wa kanmu kyakkyawan zato. Na'am, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Jama'a, kada mu yi shirka, mu yi tauhidi. Jama'a, kada mu yi mugama sallah, mu tsare salloli cikin dare da yini, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, yana cikin takawa. Jama'a, mu azumcin Ramadana, mai na filfile, mu yi ashan, mu yi ƙiyamun laili akan ƙa'idar shari'ar Allah. Jama'a, addinin Musulunci muna da 'yancin yi a duniya duka. Wanda baya son ya yi yana da 'yancin yaƙi. La ikraha fi dini, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah ce la ikraha fi din, babu tilastawa. Mutum bai yadda baka ce dole sai ya musulunta dole. Islam ba bai yadda da wannan ba. La ikraha fi din, ba tilastawa a ce dole sai mutum ya yi musulunci. Amma za a yi wa'azi, mutum yana ji, yana gani, yana da tunani, ya zaɓi na zaɓe. In yana son ya yi musulunci ya yi, in baya so ya bari. Kowa na da 'yanci. Kad tabayyana rushudu min al-ghay, tabbas shiriya ta bayyana a fili, min al-ghay, daga bata. Shiriya daban, bata daban. Ga ɗan adam a tsakiya, zaɓi na zaɓe. Saboda haka Islam bai yarda mu tilastawa wanda ba musulmi ba mu ce dole ya yi musulunci, sai dai mu mar wa'azi, in yana so ya yarda, in baya so ya bari. To alhamdulillah rabbil alamin, Najeriya na da kundin tsarin mulki. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda wa kowa Ya zaɓi addinin da yake so ya bi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ni na zaɓi Musulunci. To Kiristoci sun zaɓi Kiristanci. Wanda ba sa son Kiristancin, ba sa son Musulunci, sun zaɓi bautar da suka ga dama. A Najeriya idan mutum ya zaɓi wanda yake so, ya yi laifi? To da haka nake yaba wa shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, nake yaba wa gwamna Barista Lalong, suka ce ba ruwansu da tilasta wa kowa akan addininsa. Mu Musulmi mu yi sallar mu, mu gaskata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kiristoci su bi nasu, wanda baya son Kiristancin, baya son Islam din, ya bi nasa. Najeriya, so da haka Allah ka raba mu da ma'aikatan tsaro marasa gaskiya. Duk wanda ka ga yana dukan mutum ko yana ce kar kai sallah, baya da gurbi a constitution ɗin Najeriya, kundin tsarin mulki. Ko cewa ya kama ka ya kai ka kotu, ba inda za a dogara a maka hukunci. Ɓata gari ne suke hana mutum 'yancin addini. Allah ka buɗe mana ƙofofin masallatanmu. Mukan a nan jihar Filato suna nan a buɗe. Allah ka buɗe mana ƙofofin gidajenmu. Muna da 'yancin rayuwa a ƙasarmu, muna da 'yancin saye da sayarwa a tattalin tsarin mulkin Najeriya. To jama'a, ya ku shugabanni, mu yi hankali da Turawa, mu yi hankali da Yahudawa. Ba sa son 'yan siyasarmu, ba sa son sarakunanmu wa Yahudu, ba sa son mu talakawa wa Yahudu. Idan suka zo suka ce yara samari su daki shugabanni a Najeriya, sun ba da ra'ayi mai kyau ko mummuna? Saboda haka ya ku matasa, kada Turawa su ziga ku ku rushe makarantu, kada Turawa su ziga ku ku daki 'yan siyasa, kada Turawa su ziga ku ku daki ma'aikatan tsaro na soja ko na 'yan sanda. Jama'an, gwamnatin Najeriya za ta ɗauki soja ɗan Birtaniya za ta ɗauka ko ɗan Najeriya? Ɗan Rasha za ta ɗauka ko ɗan Najeriya? In za ta ɗauki ma'aikacin shigi da fici, ɗan Rasha za ta ɗauka ko ɗan Najeriya? Ɗan China za ta ɗauka ko 'yan Najeriya? Saboda haka da mu masu wa'azi 'yan Najeriya ne, 'yan siyasar mu 'yan Najeriya ne, sojojinmu 'yan Najeriya ne, 'yan sandanmu 'yan Najeriya ne, samarinmu 'yan Najeriya ne, 'yan matanmu 'yan Najeriya ne. Kuma ƙasa ce mai kyakkyawan hali, mai ilimi. Muna iya karɓan baƙo ya ci ya sha, mu samu lada a gurin Allah. To idan Bature ya ce ka daki ɗan siyasar ka, in ka kashe shi, ka kashe Bature ko ka kashe ɗan Najeriya? To waye asara? Najeriya kenan. Idan ɗan sanda aka ce ka daki dangin babanka da dangin gyatumarka da mutanen garinku, idan ka karya wani ɗan Ingila ka karya ko ɗan Najeriya? So da ka sojoji, kar ku daki jama'armu. 'Yan sanda, kar ku daki jama'armu. Matasa, kar ku yi fada da security. Maza da mata, kar mu yi fada da 'yan siyasarmu. Turawa ba sa so su ganmu, Allah na so ya ganmu. To Allah ka kare mu. Jama'a, duk inda aka je tafsiri awa ɗaya a je a yi, za mu gaya muku sunaye na kowane shugaban malamai da sauransu a jiharsa zai yi tafsiri. Ko da da mun kai shi Abuja, yanayi ya canja, sai mu ce na Abuja i a Abuja, na Filato i a Filato, na Sokoto Malam Abubakar Mobera, namiji a tsaye aka sanka, i a Sokoto. Sai mu ce Malam Alha Iya Lagos namiji a tsaye aka san ka. Suna cikin waɗanda sun yi waya sun tambayi rayuwata da lafiyata. Akwai wanda gama gasu ba su taba tambaya ta ba. Saboda haka a tsara wa'azozin mata da na maza, amma kowace jiha mu duba jawaban gwamnan. Yanzu mu a nan Filato an ce kar mu wuce mutum 50. Yanzu kaga mu nan ma bai fi 40 ba ko da biyu. Don menene? Mu ba ma san takun saƙa da gwamnati, balle ma wacce take goyon bayan mu yi wa Allah Ubangijinmu bauta, wacce yake dole ce a kanmu. Saboda haka mu bi ƙa'idodi na zama, na sauraron karatu. Allah ya ba mu sa'ar Ramadana, Allah ya ba mu sa'ar wa'azozi. Wai wayansu zai suna cewa su ba za su yi tafsiri ba, su ba za su yi sallah ba. Na ce kanku ake ji. An ce wai wata mata, aka samu mata biyu sai suna rikici akan wani jinjiri. Ɗaya ta kama hannaye, ɗaya ta kama ƙafa. Ɗaya ta ce jinjirin nata ne, ɗaya ta ce ba naki ba ne, nawa ne. Sai wani masani malamin fikihu ya ce za a raba gaddama. Ya zo ya ce ku kawo takwabi. Ya ce ke bakin ce naki ba ne? Ya kama ƙafafu ki ja. Ke bakin ce naki ba ne? Ya ce ya kama hannu ki ja. Kai kuma hauni zo ka raba jinjinin gida biyu. Wacce ta riƙe ƙafa ta tafi da wajen ƙafa, wacce ta riƙe hannu ta tafi da wajen hannu. Sai uwar ɗan ta haƙiƙa sai ta ce a'a, kar a kashe shi, na bar mata. Sai ce ke munafuka, ba ta ɗanta. Wato ke da kin tsaya ne a kashe shi tunda ba naki ba ne, ita da yake nata ne ta ce ta bar miki, ba ta ɗanta. To shine muka yi da 'yan tsalle-tsalle da 'yan duniya masu sukan sallah komai rawaninsu. Sai aka za ka ce to za a yi tafsirin Ramadana, sai muka ce za mu yi, sai suka ce su ba za su yi ba. To ai an san wanda yake tafsirin kenan, an san wanda yake dama baya yi. Ruwa ko ma kwari ya ce dama daga can nake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Wai aiki sai mai gona. Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya baka kariya da tsaro. Dukkan abin da ka fuskanta, Ubangiji Allah ya zama ga isa a gare ka. Ubangiji ya yi wa zuriya albarka ya.